Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ɗauke ta fa kace?
An ɗauke ta.
To yanzu sun yi magana?
To.
Ko har yanzu ba a ce komai ba?
Sun ce su suka ɗauka za su yi magana. Ba su yi maganar da za su yi ba kamata. Wannan duniya, wannan duniya.
To yanzu ya ake ciki?
Ka, ke ko kin kasa gane ni. Ina gaya miki ga zance ga magana. Wa ya san yanzu halin da ake ciki ba kuma sai dai abin da Allah ya sa muka ji ba.
Ya Allah Ubangiji ya fito da ita.
Duniya ta zo ƙarshe. Yarinya ai ƙanƙanuwar yarinya. Me ya amfanin wannan? Me ta yi muku? Yanzu ka yi kuɗin baka huta ba. Baka da kuɗin baka huta ba. Wannan wace irin rayuwa ce?
Kawai addu'a za a yi Allah da ya fito da ita lafiya mai gida.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Mai gida na fuskanci fa damuwar taka ta fara yawa gaskiya.
Damuwar ta fara yawa?
To ba gashi nan ka damu ba?
Yar aminin nawa? Ko da yake dole ki faɗa ka. Tunda ai wanda bai haifa ba ai ba zai san amfanin su ba, bare ya san darajar su.
A gori kuma kake min yanzu?
In ka haifa ai dole ka san amfanin su ka san darajar su.
Yanzu me na faɗan haka? Me na gorin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Ba komai, barin ka maka ruwa to ka sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ka haifa ba za ka san darajar su ba. Da ka haifa da ka san darajar su. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wayyo Asma'u ta. Wayyo ummata. Ni wannan rayuwar ta ishe ni. Me amfanin rayuwata a duniya? Babu umma, babu Asma'u.
Ki yi shiru, ki yi haƙuri. Wannan kukan naki ba shi da amfani. Addu'a kawai ita ce takobin mummuni. Mu ci gaba da addu'a. Allah ya kuɓuto mana da ita. Amma wannan kukan ba zai mana amfani ba. Addu'an nan dai ita ce za ta yi mana amfani. Allah ya kuɓuto da ita.
Kaka ba na ji a jikina zan sake yin tozali da Asma'u.
Ki daina faɗan haka. Allah fa muke roƙo, Allah kuma maji roƙon bawa ne, kuma kullum roƙonsa muke. Kuma Allah zai biya mana buƙata. Zai karɓi addu'anmu kuma zai kuɓuto da ita.
Allah ya bayyana ta.
To amin, addu'a ita ce da za mu ci gaba da yi. Amin.
Alhaji, ai haƙuri za a yi. Saboda wallahi Alhaji da ka ga halin da yake ciki, da ka tausaya masa. Wallahi shi yasa dai muka zo muka ce mu zo mu nema masa afuwa. Da Allah ayi haƙuri Alhaji.
To na ji. Ban fuskanci maganar da kuke yi ba.
To Alhaji ni ai aminin Sunusi ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shine wanda abin da ya faru tsakaninsa da 'yar wajenka.
Eh.
Shine muka zo nema ma afuwa.
Ƙwarai kuwa. Eh wallahi Alhaji, a dai duba lamarin nan.
Ke ku kuka zo nema wa Sunusi afuwa.
Ƙwarai kuwa.
To ku 'yan sako ne ba kwa laifi. Wato abin da zan gaya muku shine wanda ya kamata. Kamar yadda kuka zo min da sako, ku koma ku samu shi Sunusin ku gaya masa cewa ya fara shiryar da mahaifiyarsa kafin ya fara tunanin cewa zai shigo cikin al'umma a yi cuɗanya da shi. Kun ji? Wannan shine sakona.
Eh, afuwa Alhaji. Afuwa Alhaji.
Wace irin maganar afuwa kake yi? Ya ina magana kuna magana a ciki. Menene afuwa a ciki? Kai musulmi ne kai? Ka san abin da ya dace? Kai ka ɗauki iyalinka in dai da gaske ne zaka so ɗan uwanka abin da kake so kanka. Ka ɗauki iyalinka ka je ka haɗa shi da mutumin da ba shi da tarbiyya ko kuma ba su da tarbiyya na tsatso. Shine ni wato kuke zuwa kuke gaya min cewa wato ni in yi haƙuri a ɗauki iyalina a kai shi inda bai dace ba a ciki. Me kuke tunani in aka samu rashin tarbiyya? Ni ne zan ɗauka. Okay. Bari ku jin gaya muku wani abu. Ba na son ganin ku daga nan wallahi azimu kun ji na rantse da Allah mahalicci na dan dai na ji nauyin ku ne a matsayin yan sako shine dalilin da yasa na saurare ku.
Afuwa dai.
Kuma da sai na ci muku mutunci. Mutumin banza mutumin wofi. Mutumin banza mutumin wofi wanda bai san darajar rayuwa ba.
Wato Malam Barau, tun da abin nan ya faru, ruwa wannan na kasa sha ya zauna a cikina. Ba wani abin da nake da buƙata na ci ko sha ba na cikin wannan abu. Kai.
Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. To ai Alai Shehu, wannan wata fitina ce da ta same mu wacce take ba ma bacci ba, komai ma ba za ka iya yi ba. Sai dai fatan Ubangiji Allah ya mana maganin wannan al'amari. Amma wai ina aka kwana akan maganan ne?
To, Alhaji Isa ya tattauna da su. Sun ce wai miliyan 5 za a ba da. Amma ya ce miliyan 5 ya ce zai ƙara tattaunawa da su su rage ko da miliyan 2 don aka daidaita haka sai a ba su a karɓo ta. To haka muka tsaya, ina dai jiransa.
Miliyan 5? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Dan Allah dan Annabi ka ji rashin imani. Wai dan adam ake wannan cinikin ba dabba ba. Dan adam dan uwanka ka kama dan adam dan uwanka duk girmansa duk ƙanƙantarsa ka adana shi ka ajiye shi ka ce wai sai an ba kuɗi zaka kai. Wannan duniya, wannan zamani, Ubangiji Allah, Allah ka tseratar da mu, Allah ka tseratar da imanin mu.
Amma ba wani abu. Allah yana madakata yana jiran kowa. Sai kowa zai je ya same shi.
Kai. Gaskiya ne. Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah kuma ya sa mu ji alheri.
Amin.
Kuma daman zuwa ne in sanar da ke. Ni na ga kin ga yanda duk yanayin da muke ciki na wannan ga shugabanci ga waye da abubuwa sun tsefare. Shine na ga to ya kamata a matsayina namiji kuma mai jini a jika, ya kamata in motsa ko don samu a kanmu mafita.
Wannan rayuwa kan ana hannu baka hannu ƙwarya. A zauna kai jigumni tagumi.
Shine na ga ya dace in tafi kamar cirani kenan dai dan abin da zan je in kama sana'a. Dan abin da na samu na roro sai riƙa kawowa gida, amma sai kin yi min izini kin amince kuma ki min addu'a. A daman nan wajejen kuɗin nan ko arewa duk dai nan nake son in yi.
Na'am. Kan ƙara jin zancen kuɗin nan. Duk magana da zaka yi ta arewa, duk abin da zai same ka dai a tsakanin yan uwanka ya same ka. Me zai kai ka kudu wani ce rani?
Eh to ai ni ko arewan ni daman ai addu'a taki dai ni ita ce nafi daman damuwa da ita.
Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Warai kuwa, amin amin ya Allah. Duk abin da zan yi zan ga in Allah da zan tsaya a ɓangaren arewa, ba zan shiga kuɗin ba.
Allah ya ba da sa'a. To shi kenan. Yawwa, ya fi daɗi.
Eh, insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Insha Allah. Kin ji maganar nan da muke da ke gaba na yanke ya faɗi. Wallahi. Wannan ina wannan yarinyar gidan Alhaji Shehu?
Asama'u?
Yau Asma'u.
Me faru da ita?
To labari bai zo miki ba yarinyar da an sace ta. Yan kidnapping kuma su ake zargi.
Au, kuma da hankalinka an ɗauke ƴar ƙanƙanuwa shine kai gododo ka zo kana gaya min kai zaka bar gari?
A to ai umma misali ita fa yarinya ce.
To gaya min a kaji wacce aka ce kar a ci, ƙarama ko babbai? Aka tafke ƙarama maballanta na ai ƙosashe ya fi daɗin ci. Ko zakara zaka saya, kaji zaka saya, an ka samu ƙosasshen zakara ka fi cika ciki.
Dan Allah ki yi haƙuri ki bar ni. Ko menene in kika min addu'a ni Allah zai kare ni. Sai ya zame min alkhairi ba abin da zai faru da ni. Tunda in na zauna hakan mun zo mun zauna menene riban mu?
Gaskiya ne. In dai ka wakala wa Allah, Allah ya isan maka. Ba komai, ka je duk inda zaka je, Allah ya tsare ya kare ya kiyaye. Allah ya dafa ita kuma Allah ya bayyana ta.
Amin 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 amin
Eh, Allah ya bayyana duk wani wanda aka cafke ba haƙi, Allah ya bayyana shi.
amin ya Allah amin amin, su ma masu yin Allah ya shirye su.
Allah ya ɗauke mana wannan masifu da bala'i. Amin dan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin amin ya Allah. To ni zan tafi din barin je in tattara.
To,
Dama na shirya jakarta ma ta zama duk na gama haɗa komai dai.
to, haka yau zan kwana a gidan nan sakaka kenan zaka gudu ka bani ni kaɗai.
Wallahi wallahi to ya za a yi?
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Da abin da ake ciki zan riƙa turo miki da shi in Allah ya yarda kafin dawo.
Bilkisu, ki ci abincin nan, tun safe ba abin da kika ci. Kin ga rashin cin abincin nan zai haifa miki da wata matsala babba.
Kaka, wallahi ba zan iya cin abincin nan ba. Gaba ɗaya hankalina ba a kwance yake ba. Kawai tunanina a wani hali Asama'u take ciki.
To ai addu'a ita ce mafita. Addu'a za a ci gaba da yi. Cikin ikon Allah Allah zai bayyana wannan yarinya. Allah ya ji shi mu alheri.
Amin. Salamu alaikum. A Amina, ya kike? Ya Zaria? Ya su goggo? Wallahi Asma'u ce masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da ita. Shi yasa kika ji ni a haka.
Gwaggo, ina kwana?
Lafiya
Ina gajiya. Ba gajiya.
Ya muka ji da wannan cikin?
Wallahi sai dai addu'a kawai.
Ni fa har yanzu ba na samun tafa a waya.
To, na farko dai gwaggo addu'a dami. Sannan kuma na biyu zan je gidan rediyo na ba da cigiya ko Allah zai sa a ganta. Sannan kuma na uku akwai social media da ake yi. In Allah da zan yi posting kuma zan sassa abokanai na su yi ko Allah zai sa a dace.
To, Allah ya sa a dace. Ni akwai abin da ma yake ta damuna ba don mazancen Amina nan ba da ya zo ya abin nan kuma ya faru. Nake so in maka magana tintini. Saboda mahaifiyarka ta ce min kayi alkawari zaka fito da matar da zaka aura kuma har yanzu shiru.
Haka ne gwaggo. Wallahi abin da ya sa ban fito da ita ba saboda ina nan ina nema, so nake sai Allah ya sa na sami yarinya mai hankali.
Tarbiyya in Allah ya yarda sai na fitar da ita. Amma alaikum assalam.
Ina yi? Lafiya na gajiya.
Lafiya.
Gogo, mama na ne ta aiko ni wai na zo na karɓi kuɗin adashi yau ne zubi.
To, yau ne zubi. Ai ko ba yau ne zubi na ba, saboda zubin kwana 7 na yi. Kuma kin ga yau kwana 5, saura kwana 2 kenan in yi na zubin.
To lallai ina ganin ta rikice kin tun safe ta dame ni wai na zo na karɓi kuɗi.
Allah sarki, to sai ki mata bayani ce saura kwana 2 in yi na zubin. A gaishe ta. To shi kenan. Yawwa.
Gwaggo, zan je tasha yanzu.
Na'am.
In Allah da zan ba da sanarwa ko Allah zai sa nan ma a dace.
Sai Allah ya taimaka. Allah sa mu ji alheri. Kowa hankalin shi a tashe, kowa hankalin shi a tashe, ba wanda ya zauna.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta.
Maganar nan ce dama da muka yi da kai ta tafiya, to shine yanzu da mutum. Wallahi.
To Sunusi, wace nahiya ko in ce wani gari za a je?
Eh, daman kawo ina so in yi wajejen Kaduna Kadunan nan. Eh, can zan nufa in Allah yadda.
Iko Allah, ya ma ba nesa ba ne. To madalla. To shawarar zan baka Sunusi. Ita rayuwar duniya kullum mutum so ake zama mutumin kirki. Duk inda ka je ka mai da kanka mutumin kirki, ka zauna lafiya da kowa. Kaga abokai Sunusi, kiyaye da wa za ka yi abota, kuma ka riƙe addininka. Sallah ka ta wuce ka. Allah taimaka. Ka nuna cewa ka je neman arziki ne. Ka ji ko? Sai Allah ya baka.
Insha Allah.
Da haka yake son ka.
Allah yadda wannan abin da ka gaya min zan yi amfani da shi da yarda Allah. Na gode, Allah saka da alheri.
A kiyaye.
Ni na tafi.
A kiyaye.
Na gode, a tai mana addu'a kawo.
Wallahi Ba dare ba
A tai mana addu'a. Na gode. Na gode.
Kiyaye. Kiyaye, Allah ba da sa'a.
Ai wannan lissafi da muka yi daidai ne.
Babu wani abin da aka yi tuntuɓe a ciki. Dama in dai ana bi to ba za a ɓata ba. Yanzu mu kaga idan suka kawo kayan, dama abin da ba mu sayar ba to yaran duk sun rubuta wanda aka saida gashi, sai a ɗauko littafi sai a duba. To ga wannan kaza ya rage, ana rubuce da shi da to sai su ɗauka sai su ce to wannan mu mun gani, eh, to za mu aje muku kaza, sai a haɗa.
Wato dai duk wannan harkokin da kake gani na kasuwa haka abin yake tafiya.
Haba, lissafi ai yayi. Ai duk harkar da ba lissafi. A ina ai za a ga ba daidai ba.
Gaskiya ne. Allah saka da alheri. Ah, ni ina ganin zan wuce ko?
To shi ki up.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaihi Isa.
Barka da lafiya nan?
Ina gajiya, lafiya lau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To,
To, Alhaji Shehu, kuɗi dai sun gama haɗuwa. Na gama haɗa kan kuɗi, yanzu abin da ya dame ni tun jiya ma nake ta tunani.
eh.
Wa za a samu wanda zai kai musu kuɗin nan? Shi ne kawai ke damuna.
Wai su wanda suka ɗauki yarinya?
Eh.
Ka ji Alhaji da wani zance.
To ni menene amfani na? Ni fa akan yarinyar nan ban kin sarwanta ba, kowane lungu suke ni zan kai kuɗin je in karɓo ta.
To wannan ka gani.
Ku bani kuɗi kawai in je in karɓo yarinya.
To To abin da za a yi.
Ko kuwa?
Sai ka same ni a gida sai mu zauna ba ka kuɗi mu tsare da za a yi.
Ai ku tafi a je a ɗau kuɗin nan.
Eh, yaushe suka ce a je a kai kuɗin?
To ai sai sun kirawo waya.
Kaji.
Su matsalar kenan.
Kaga da sai a kira su a ce musu gashi.
Babu, ni na buga waya ba samu sarki ba, sai sun ga dama sun kira.
Ai da sai ka ce su baka layin da in ka tashi buƙatar su.
Ba za su baka ba. Ba sa bayarwa, su ba ruwansu. To kaga ga lamba ba mamaki masu ne. Ina zuwa. Hello?
Har yanzu mun ji. Ko ba ka san ɗan nan ne?
A habaran ka daɗe. Habaran ka daɗe. Ai dole ku ji, ba wai magana kun ji mu shiru ba ne. Kuɗin ne nake ta haɗa kansu kuma sun gama haɗuwa. Sun gama haɗuwa shine nake tunanin yadda za a yi, to kuma tunda in na kira wai ku ne ni ba na samu. A'a ranka daɗe, ba burzu muka yi ba. Ba burzu muka yi ba, dan Allah da Annabi. Yanzu dama kai ne za ku mana bayanin yadda za a yi a kasuwan ku da wannan kuɗi.
Ai dama ba za ku samu. Sai dai idan mun muka kira ku.
Gaskiya ne.
Amma ina so ka sani idan ba ku yi gaggawar kawo kuɗin nan ba.
Eh.
Ina mai tabbatar maka kana dab da tozali da gawar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a ranka daɗe, ba za a kai ga yin haka ba. Za a kawo su. Dama yanzu shi kenan tunda Allah su kun yi wayannan ko zuwa a bamu ma daga za a kawo kuɗin nan. Yau za a kawo kuɗin nan ba da daɗewa ba insha Allah. Eh. Salamu alaikum.
Rabi ce.
La ilaha illallah. Dan Allah, dan girman Allah, dan daraja Annabi. Wai ke dan ya Rasulullah me yake dan Allah dan Annabi? Wai me ne kike takura wa rayuwa ta dan Allah dan Annabi? Me haka ne wai?
Alhaji Isa kenan. Ai baka fahimci komai ba. Sai ranar da na tona asirinka tukunna za ka fahimci me nake nufi.
Kin daɗe biki tona asirin ba. Kin daɗe biki tona asirin ba. Ina sauraron ki. Me wani abin da nake tsoro a ciki? Na gaya miki ba su ɗaya ba su biyu ba, na sha gaya miki. Na ce da ke ni na san ban yi wani abun kunya ba da a ce wai har ina gudun wa tona min asiri. Dan Allah ki tona min asirin.
Au, haka ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan. Ka jira ranar da zan fasa wannan abun kunya da kai, yanda zai ɗauki duniya ya maɗa magani ko za ka iya sukuni?
Ina sauraron ki, ina sauraron ki dan girman Allah ki duk abin da ki je ki je ki. Ha? Nonsense. Sha sha sha. Duk abin da ke jin zaki je ki je ki, ina jiran ki. Sha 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 irin wannan da Allah da Annabi. Haba.
Marainiya.
Ya Ubangiji na. Gata na. Ya Ubangiji ka bayyana mu Asma'u a duk inda take. Ya Ubangiji ka sa ba ta hannun azzalumai. Allah sarki Asma'u na. Ganin ki yana sa ni farin ciki. Allah ya kare min ki a duk inda kike. Ya Allah na roƙe ka. Na yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ka bayyana Asma'u. Allah ka bayyana mana.
Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya.
Addu'an nan da kika riƙe ita ce tafi fa'ida, amma ba kuka ba. Kuka ba shi da fa'ida. Addu'an nan dai ita za mu ci gaba da yi.
Kaka kin san yadda muka saba da Asma'u.
Na sani.
Kawai rashin ta kusa da ni yana sa min damuwa sosai a cikin raina.
Ni ma a cikin damuwan nake ai.
Shi yasa kike gani ina ta yin wannan kuka.
To addu'a ya kamata ki, amma kukan nan ba shi da amfani, ba shi da fa'ida. Ba zai miki amfanin komai ba.
Addu'a ita ce za ta yi miki maganin koma. Amma kuka ba zai miki ba. Haba Bilkisu. Ni ma sai ki dinga ɗaga min hankali wallahi. Ba na son in zo in same ki kina kukan nan. Ki dinga haƙuri. In kin tuna da ita ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi alwala ki sallah.
Kaka.
Ah.
Sannu.
Alhaji.
Yawwa.
An fito?
Allah ya nufa.
To.
To, in Allah ya yarda Asma'u yau a gidan nan za ta kwana. Eh, insha Allah. Eh, in Allah ya yarda, domin wannan kuɗin da suka nema a kai musu ne. To yanzu in Allah idan aka kai musu, insha Allah za a gargado ta a to gida in Allah ya yarda.
Alhaji, Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Allah ya sa an fita a sa'a.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Kuma da kanka zaka kai?
Ya ba ni zan kai ba. Barau ne zai tafi.
Allah ya da ku lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya
A sa ma addu'a. In Allah ya yarda kuwa Asma'u za ta kwana a gidan nan.
To.
Insha Allah.
Alhaji, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Wannan ɗawainiyar ma ta ishe shi. Ubangiji Allah ya ba da lada.
Yawwa. Yawwa. Barau. Ya ne. Kayan su. To, gaba ɗaya Miliyan 2 ne.
A sai ka fito da su miliyan 2 ne ko?
Miliyan 2 ne. Allah shi ya yi ƙoƙari.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash, shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti, yana ina?
Ke da Allah can rufe mutane baki, sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash, ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafa bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake za! Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Ko ba haka ba?
In Allah ya eh ai yanzu daga nan ina fita da kuɗin nan gida zan fara biya. In ɗau wanka wanda ba taɓa yi ba, in nemi turaren nan wanda in na sa kafin ƙaraso za a riƙa jiran a ga waye wannan ne manyan kaya na gani na faɗa, Ina da wata bugaggiya yar Wudil, su zan sa in shiga wajen mutanen nan.
Wallahi ka fara. Ya za ka je wajen wayannan mutanen kuma sai ka je ka saka yar madaka bugun Wudil, ka saka turare mai ƙanshi ka je wasu a riƙe ka wallahi. A? Kar ka fara ka tafi a haka ɗin nan yadda kake a shigar ta kurin kai maka neman taimako ka je kai maka laba a toshe su fito mana yarinyar nan. Ba shikenan ba? Wallahi ka fara. Ca. Ai ƙoƙari za ka yi kurin ka tafi.
Wannan haka za a yi. Allah ya sa mu fita a sa'a.
Allah ya sai ka wale. Yawwa.
Mu dawo a sa'a.
Amin.
Kai.
Amin.
Yanzu Alhaji ɗau kuɗi irin wannan.
To
Ba fidda zakka ba, ba sadaka saboda Allah. Kawai ka bayar A baka mutum.
To ya za a yi? To ba ana kira na ba. Ina zuwa.
Wannan ƙasa ta mu Allah ka mana zaman lafiya.
Ina zuwa, ina zuwa, ina jin su ne ba. Ina zuwa. Hello?
Ya ji ku shure? Me ake ciki?
A'a, gashi nan yanzu nan gashi nan ga kuɗin an baya za a taho da su.
Ni ba da ke nake so ni ba, na fi son dinga waya da shi wanda ya zo ya same ni don ya kawo kuɗin. Ga mun lambar.
Eh to bari ya gaya ma da kansa, bari ya gaya maka. Lambar wayarka.
Ni?
Eh, gaya masa. Gaya masa.
Assalamu alaikum.
Eh, ga mun lambar. Eh, 081 6. Eh. Eh.
81.
Assalamu alaikum. Gwaggo. Gwaggo.
Na'am.
Gwaggo, baki buɗe rediyo ba ne?
Ban kunna rediyo ba.
Yanzu nan na ji a rediyo cewa an yi hatsari daga Kano zuwa Zaria. Allah ya sa dai ba aminanki a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe aka ce miki an yi hatsarin?
Bai fi awa ɗaya ba.
Awa ɗaya kuma? Haba dan Allah ke kuma jijji tun fa jiya fa ake sa ran Aminan za ta taho fa tana hanya kuma sai yau za su yi hatsarin?
To gwaggo, an ce idan raƙumin ka ya ɓace ai ko cikin kuratan duma ka duba.
Ki da Allah ki ba wani sakarcin ke da ki ci gaba da mana addu'a. Taimaka ki ma sa baki ki taimaka mana da addu'an nan.
In Allah ya da gwaggo. Musbahu bai zo.
Musbahu kuma?
Eh.
Au, kun yi da shi zai zo ne?
A'a.
Kin ga zo. Kin ga kafa ki min wannan, kin san fa shekaru da nake ba ɗaya ba ne. Kin san na haife ki ko na jika da ke. Kar ki min wasa.
Ba komai gwaggo, sai an jima.
Ko dai abin nema ne ya samu. Allah ya kyauta.
Wa alaikum salam. Ka shigo? Wannan fa. A, zo zo. Wannan makudan kuɗin da na gani fa, ta samu ne?
To me ma ya kai ki buɗe kuɗin nan? Da Allah rufe su. Ni ma ba na ba ne ba wannan kuɗin. Kuɗi ne na aike. Yawwa. Ina yarinya yar gidan Alhaji Shehu da aka ɗauke. To miliyan 2 da aka daidaita da su za a ba su ita. Shine muka tsauna muka yi shawara. Nan miliyan 2 ce. Yanzu nan kintsawa zan. In na kintsa zan ɗau naira miliyan 2 nan. Kowane irin daji suke ni zan shiga cikin dajin in je in kai musu kuɗin nan hannu da hannu su bani yar mutane in ɗauko ta in dawo da ita.
Rana yanzu shi kenan saboda Allah babu wani mai kai kuɗin sai kai? Shi Alhaji Shehu ba zai kai kuɗin ba? Salon su riƙe min kai ko? Kawai in shiga uku rasa yadda zan yi.
Me kai ki wannan fatan kuma? Ba wanda zai riƙe ni. Kuma abin da ya shafi Alhaji Shehu ya shafi Alhaji Isa ai ya shafe ni. So kiye mu ɗau kuɗin nan mu ba wani shikenan kuma ai bi babu. Tsakanina da wa'annan mutanen in Allah ya so yarda sai dai fatan alkhairi tsakanina da su, ba ni ba su. Ba ni da abin da zan ba su. Su ma kuma ni ba na fatan su ajiye ni su ce za su ban wani abu. Yawwa ni fata nake Allah raba mu lafiya rufe kuɗin nan. Kuɗin su ne naira ba zan ci ba, haka zan ɗau kuɗin su in je in ba su. Kuma in na je ina musu fatan alheri. Yawwa an ce hanyar lafiya a bita ta shekara ba ruwana da su.
Ba jaraba nake gani.
Ita ce to ya
A'a, nan kuma aka yau? Lallai duniya sai muke atishawa tsaki Rabi. Daga diri-diri sai aka koma jiraro.
Duniya ta yi min atishawar tsaki, ko te kukan tsaki, ko te dariyar tsaki, ina abin da ya shafe ki da rayuwata?
Babu. Ai gani.
Wannan fa wannan ƙananan munafurcin naki da gulmanki da tsugudidinki su suka hana ki zaman gidan miji. In ba da haka ba, ban ga dalilin da yasa zaki rinka bina da surutu ba.
Ai alhamdulillah, tunda ni auren zama gidan mijin ne bai samu ba. Amma idan an waiwaya an waiwaya na tafi na bar wanda in bayan bana nan za a kalla a ce Allah ya ji kan wance, dan gidan wance ne, ko yayi ba daidai ba a ce ka yi wa wance. Ai na samu. Ke kuwa fa juya mai juyayyen baya. Da Allah da annabi ayi ƙoƙari ko turmusheshen kashi a samu a gunduru. Kar a tafi babu baya.
To in tambaye ki mana. Shin haihuwar nan ke kike ba da shi ne?
Allah ne mai bayarwa, Allah kuma ya dubi masu kyawawan zuciya ya ba su ‘ya'ya. Wata miyar ku sai dai a makota.
To ɗan da kike wannan ikirarin da shi, ai mun san yadda aka same shi. Abin da tun kafin a yi auren aka gama aikata da abin da za a aikata.
To ai alhamdulillah, kowa ya san dai a ɗakin mijina na haihu in ma ya aikata abin da na aikata. Ke barin gaya miki. Duk gulmata da tsugudidi na da munafurci na ba a mun bakar shaida ta kasara kishiya ba. Ke kwa duk gari ya ɗauka watan kwaram ɗinki ya kama kwararam ta nakasta 'yar mutane. Allah ya shirya mu. An yi faɗuwar bakar tasa Hajiya Rabu kuma dai. Daga an yi abin nan ɗin kifi daga ruwa an koma wuta. Ƙarkon kifi.
To ke ma ki jira naki.
Ke babban jahilci ya wuce mutumin da yawa Allah shi shige. Allah ya ce da maza ku auri mata biyu, ku auri uku, ku auri huɗu.
Kya gama da Allah.
Lalla ai ga na nan wurin kin isa ki zo ma. Ƴan rainin hammata kawai.
Yawwa. Ah, hello?
A mu ne. Eh, wanda za ku kawo kuɗin nan ba ku karɓi yarinyar ku da muka riƙe a wajenmu. Ai mun riga mun san ku da lalata ne. Shi yasa muka canja wannan layin.
To ai ranka daɗe, gashi fa na zo daga kuɗin ma nan, gashi ina wajen da kuka ce yanzu.
A'a, ba nan za ka kawo kuɗin ba. Eh, ka mi da akwai wata doguwar katanga nan, eh, ka miƙo ta, ka gane ai.
Eh, na ga katangar.
In ka miƙo ta sai ka yo kwana ƙarshen katangar, sai ka yo kwana. Za mu kira ka kawai, za mu kira ka.
To ga nan, ga nan.
Kana ji na? Eh, kana ɗan shawo kwana ga wani ɗaki nan, eh, kawai ka ajiye kuɗin a nan wajen.
Yauwa, na shigo. A ba wanda na gani. Eh, ba wanda ya gani. A inda nake?
Ka yi gabas, kana ajiyewa ka yi gabas, muna kallon ka.
To, a nan a ƙasa? To. Na aje. To. Yarinya fa? Eh. In juya kuɗin baya? Na juya. Eh. Can inda na baro? To, hannun hagu? To. Eh, to.
Wato ni abin da ya taya min da haka. Shi Barau ɗin ba labarinsa, su ba su ƙara kira na ba. Kuma shi in na buga wayarsa, wayar shi a rufe take. Ka ji abin da ke taya min da hankali kenan.
Wai yanzu ka kira shi?
Ba na samun shi.
Kuma su ɗin ma an ka kira su ba ta shashi.
Da su a dama na gaya maka su bana samun su. Su sai dai su kira ni, shi kuma tashin na buga na buga ne zamanin ta yake ta min da hankali. Tsoron da nake ji Allah ya sa Barau ba shirman nasa yi ba. Domin lokacin da zai tafi ina gaya masa sai gaya min yake yi. Wai zai rinca ba ado ya sa manyan kaya ya sa turare. Na ce kai kaka fara. Na ce ka tafi a yanda kake. In ka je kai kwalliya ka saka wasu manyan kaya ko na ka je kai ma suka riƙe ka ba. Abin da fa nake gaya maka kenan. To Allah ya saba abin da yake nan ba saboda wai tashi a kashe take.
To in ban da abinsa shi da zai sanya ko da ya shara ce ma ya nemi ɗan gatari ya sagara a san cewa da ya je an san cewa wannan ba wani abu ne.
Ya shara ce ma a jikinsa. To abin da ya dame ni kenan.
Ni Allah Ubangiji ya sanya kaga yanzu Allah ya sa dai kada a zo a yi uku uku ba za a ce ba ɗaya ba kuɗin ba ita yarinya ba shi.
To an yi wayan mata ma mutu ma ban sani ba. Kada ne mutanen sun kira ni ma ni ban. Wai ta aka shi. Bari in kirawo lambar da ake kira ni. Ka ji irin ta ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya na ga kin shiga kogin tunani haka?
Wallahi kwana biyun nan ne Larai ina cikin ruɗani da tashin hankali.
To subhanallahi, me yake faruwa? Me yake damun ki?
Malam ne ya fita fa. Ya tafi kai kuɗin fansa na 'yar gidan Alhaji Shehu. Har yanzu babu ɗuriyarsa, ban ji ma kwata-kwata daga gare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma fa laifinki ne.
Shigowa ya canja kaya, ya ce bari ya yi maza ya je ya kai.
Me yasa da ya shigo baki hana shi fita ba? Me yasa baki sa kwaɗo kin kulle shi ba?
Kuma fa haka ne. Dan da ya shiga na sai in kama rufin rufe.
Hakan ya kamata ki yi.
To wannan tunanin ne bai zo min ba Larai.
To amma wannan tunanin da kike yi ko ba zai fishe ki komai ba. Kamata yayi ki tashi ki ɗauki buta ki alwala, ki hau kan sallah ki ɗauki carbi ki gaya wa Allah. Shi zai miki maganin matsalar ki.
Haka ne Larai. Kin ka shawara mai kyau.
Hakan ya kamata ki. Daman na je unguwa ne. Shine kwana biyu ban ji motsin ki ba sai na ce bara in biyo in ga lafiya.
Wallahi ina nan Larai, abubuwa ne sai a hankali.
To dan Allah dan Annabi dai ki yi amfani da shawarar da na gaya miki. Ki tashi ki yi abin da na faɗa miki. In Allah da Allah zai kawo mafita.
To Larai na gode, zan yi haka.
To shikenan bari in ƙarasa gida. Bari in ƙarasa gida ya ji na gode.
To ki da gida. Na gode.
To ai shi layin shi ma ɗaya ko?
Shi ɗaya ne mai baro wasu laika gare shi. Allah ya sauke.
Kaga ta shiga kuma.
Ah, ka same shi?
Ah? Yau. Assalamu alaikum. Alaikum Shehu.
Barau, kai ne ko?
Eh, wai ci wallahi ni ban ma san ta ma mutu ba, tana aljihuna.
To ai mu nan da hankalinmu ya tashi.
To gani nan ni tun ɗazu inda suka ce a kai kuɗin nan na kai kuɗin nan na aje. Inda suka ce kuma in kewaya in ɗau yarinya na kewayo, har yanzu babu yarinya babu dalilinta.
Ba nan suka ce ba? Kuma sai suka tura ka wani wurin ka je ka kai kuɗin ka aje?
A'a, can inda na aje kuɗin kuma na koma ma babu kuɗin. Na sake dawa kuma nan inda suka ce yanzu in ɗau yarinya kuma na kira wayarsu na kira wayarsu wayar a kashe. Da tun fa lokacin na ba da kuɗin zuwa wannan lokacin kusan awa wajen 2 kenan.
To a'a, tsayawar za ka yi, za su kawo ma ita, za su kawo ta. Wai da ya tafi da kuɗin a nan, wai sai suka kira shi kuma yana barin wajenka. Suka ce wai ya sun san halin mu, kar a haɗa shi da wasu ko a ɓoye a ga inda suke, ba can zai je ya kai kuɗin ba, sai suka canza mashi wuri. Ya je wani wuri kuma wata unguwa suka faɗa. Maza maza yanzu yanzu ne ya je bai ga kowa bai, aka ce ya aje kuɗin a wurin. Ya aje, sai suka ce ya bar wurin ya je ko kan kwana ina ya tsaya. Za su kawo masa yarinya yanzu.
Shine yake gaya man sun kira shi yanzu za a kawo yarinya.
Za a kai mai yarinyar.
Eh.
To alhamdulillah.
To yanzu yana wurin tsaye.
Alhamdulillah. Haba, ai dole a samu tashi hankali. Ai ta buka waya ba ta shiga. In dai haka ne mu alhamdulillah. Kaga ina jin ma shi ne ko su ne ko shi ne ko.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ai gida ka dawo?
Allah ya nufa.
Kai, amma alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi tun ɗazu na da kwaba nake ta addu'a. To yanzu ina take? Ka da ita?
To, ni kuɗi ne inda aka ce in je in aje su, na je na aje su. Bayan na aje musu wannan kuɗin sai suka mun waya kuma suka ce to ka koma waje kaza ka je ka ɗau yarinya. Haka na tafi wannan wajen na yi juyin duniyan nan in buga musu waya cewar ga fa a wajen wayarsu a kashe. In gaya musu babu yarinya wayarsu a kashe. Na rasa inda zan sa kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka dai na gaji na ga alamar kamar abin nan ba mai karewa ba ne. Tun da na taho kuma nake buga wayarsu a kashe.
Yanzu shikenan waɗannan mutanen haka ya kamata su yi mana?
Ni ban san abin da suke tunani ba. Ko su da kansu za su kawo ta ko ya ne? Na kira wayar yanzu ma kin ga tun da na taho nake ta kiraye kirayen wayar.
Ba ka shiga ne baya?
Ba ta shiga wayar. Jiko.
A kashe ko?
Har yanzu wayarsu a kashe. Duk ba ma wannan ba. Yanzu tsakani da Allah bayan Allah da suka ɗau wannan kuɗi suka bani bisa amana.
Gaskiya ne akwai dai matsala.
Na tafi in kai kuɗi in karɓo yarinya. Ba kuɗi ba yarinya. Me zan ce musu? Shi yasa zuciyata ta ayyana min Barau kar ka dawo. Barau kar ka dawo. Na ga ce to in na ƙi dawowa kuma dai wani zargin ne.
A'a, wanda da ka dawo ɗin. A ƙasa za ka zauna, bari in kawo maka abu.
Yanzu shikenan kaka, ba zan sake ƙara ganin Asma'u a idona ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mutanen nan sun cuce ni. Tsakanina da su sai da in ci Allah ya isa ban yafe ba.
Wani gaya miki cewa sun kashe ta. Ba ta mutu ba, tana nan. In Allah da za ta fito. Za ta zo kuma za ta ganta.
Ta yaya kaka? Ni fa jikina yana bani cewa sun riga sun kashe min Asma'u ɗita. Haka nake ji a jikina.
Su kashe ta ba. In Allah da za ki ganta.
To kaka, Allah bayyana ta.
Amin, amin.
Kai.
Yi haƙuri. Ba komai.
Ni abin da ma ya fi bani mamaki.
Eh.
Wai an kai kuɗin, amma kuma wai sai ba su dawo da ita ba.
Za su dawo. Allah ya kar ki damu. Mu dai mu ci gaba da addu'a. Addu'a ne. Addu'ar mu ba za ta faɗi a ƙasa banza ba. In Allah da za mu ci gaba da addu'a. Kuma Allah da za ta fito.
Allah ya yarda.
Amin ya rabbi.
Allah ya bayyana ta.
Amin. Salamu alaikum.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya,